Ciyaman na jam'iyya na NNPP a nan jihar Sokoto, na Sokoto ta Tsakiya. Alhamdulillahi, ina ƙara ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, shi ne abin godiya a gare mu da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na safiyar yau, kuma safiya mai ɗauke da tarihi mai albarka a daidai wannan lokaci. Muna ƙare ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya domin shi ne abin godiya a gare mu da Allah ya ba mu irin wannan jagora namu jajirtacce da Allah ya ƙaddari yau aka waye safiya na da shekara 69 a duniya. Wanda ya zamanto cewa a cikin shekarun nan nashi 69, idan ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya ka kalli irin gwagwarmaya da irin ayyukan da ya ma ƙasarmu Najeriya da sauran al'ummar jihar Kano da sauran magabata waɗanda ya zamanto cewa an yi kwaramniyoyi na siyasa a waɗancan lokuta tsakanin uwayen gida ne da abokanan siyasa ne da yara ne zuwa kawowa yanzu, a cikin waɗannan shekarun nashi ba za ka ce waɗannan shekarun da yake da su ba, domin shekarun sun yi albarka, an yi gwagwarmayoyi daban-daban. Mai gida Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kamar yadda kowa ya sani, shahararren ɗan siyasa ne wanda ya zamanto cewa ya yi amfani da dama ce da irin wannan ni'ima da kuma wannan dama da Allah ya bashi da kuma waɗannan shekaru da ya samu masu albarka a daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, a taƙaice, duk da ba zan ce in kawo ma ainihin waɗannan matakai ba da ainihin muƙamai da ya riƙa a cikin waɗannan shekaru masu albarka da Allah ya bashi. Mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamnan jihar Kano, kuma ya yi deputy speaker, kuma ya yi minister of defense, wanda ya zamanto cewa shi ne na farko a lokacin da ya riƙa minister of defense a nan Najeriya a lokacin Janar Obasanjo. Kuma bayan haka ya zo ya riƙa rep na jiha. Bayan waɗannan ma kuma ya zo ya zama babban injiniya na architect, wanda ya zamanto Najeriya ma gaba ɗaya da ƙasashe na duniya suna alfahari da shi. Bayan duk waɗannan abubuwa da ya yi, ya zo ya zama kuma a halin da ake ciki yanzu ya zama leadership na wannan jam'iyya ta NNPP, New Nigeria People's Party, kuma ya zama ɗan takara a cikin wannan jam'iyya na shugaban ƙasa 2023. Kuma yanzu muna kallo ma still, in Allah ya so ya yarda, 2027 shine ɗan takarar mu na Najeriya a ƙarshen jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya Amana, kuma da yardar Allah muna sa ran cewa za a cimma nasara insha Allah.
Me yasa kuka ji kuna ra'ayin tafiya ta duba da ba jihar ku guda ba?
To alhamdulillahi, dalilai da dama wanda zamanto cewa muke da sha'awa na tafiya da jagora madugu uban tafiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Dalilan da yasa na ɗaya muke so mutum ne wanda ya zamanto haziki, masoyi ga al'umma kuma masoyi ga talaka, kuma wanda ya zamanto cewa ala kulli halin dukkanin al'amuran shi na rayuwa, ina za ka talaka ne, ina za ka wanda baya da gata ne, ina za ka ne wanda yake kallon zai tallafa mai zama ta ce a ƙasar nan domin shi ma ya tsaya da ƙafafuwan shi ya taimaki wani zuwa gaba. Yana ɗaya daga cikin wannan dalili na farko. Mutanen mu waɗanda ya zamanto cewa 'yan kasuwa ne waɗanda suke zuwa kudanci, koyaushe ina ƙara maimaita wannan magana, muna haɗuwa muna maganganu da su, idan wani abu ya same su na rashin daɗin rayuwa, babu wani shugaba a arewacin mu Najeriya ko a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya wanda yake zuwa jajanta musu, ya saurare su kuma ya ba su shawarwari masu kyau. Akasari ma waɗanda aka ce an ci haƙƙinsu ba bisa ga ƙa'ida ba, ya yi tsaye sai ya ga ya ƙwato masu haƙƙinsu kuma bisa ga ƙa'ida da dokar ƙasa kamar yadda doka ta tanada. Waɗannan dalilai suna ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muke ganin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum na adili kuma wanda yake son al'umma. Abu na biyu, idan ka auna daidai da irin jiha tai a cikin Kano, har yanzu ba mu samu wani ɗan siyasa ba wanda ya zamanto cewa shahararre ne wanda yake da kula da ainihin makarantun jihar Kano. Tun daga lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya hau shugabancin gwamnatin jihar Kano, ba a samu wani gwamna ba wanda ya ba da ainihin gudunmuwa game da harka tasu ta education, wanda ya zamanto cewa tun daga mataki na secondary school, mataki na tertiary, mataki na ainihin university, waɗanda zamanto cewa tun daga gida har zuwa tsallake ƙasashe, wanda zai ɗauki nauyin al'umma su je su yi karatu. Tasiri ma za a ga ainihin ma ai za ka samu matuƙa na jirgin sama waɗanda ya zamanto yanzu ma suna nan a nan ƙasa suna ayyuka kuma suna ƙasashen waje, amma za su riƙa alfahari suna faɗin cewa su sun shiga wannan aikin ne sanadiyyar Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba ainihin jiha guda, jiha ɗaya muke da shi ba. An zo an kawo mana tallar shi a matsayi ne na jagora shugaba tare da za a yi negotiating tare da wata jam'iyya. Bayan an yi haka kuma daga baya aka zo aka ce mana tafiyan nan ba guda ba ce, ga inda ake fuskanta, ga kuma abubuwan da ake so a yi. Muka zauna, muka auna, muka yi deciding, muka gano tafiyar ga ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta fi ainihin tafiyar da muke cikinta ko kuma da aka ɗauko mu yi alaƙa tare da ita. Da haka mu ba za mu koma can jam'iyyar ba, za mu koma mu bi jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso saboda adalcin shi da amanar shi da soyayyar shi da al'umma talakawa marasa ƙarfi da kuma gaskiyar shi da riƙon amanar shi a cikin ƙasar mu Najeriya. Bisa ga wannan dalilin ya sa muke son Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Za ku goya masa baya a shekara ta 2027 a duk inda ya yi?
Insha Allahu Rabbi, babu gudu babu ja da baya in dai game da tafiyar da ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk inda ya tafi kafan shi kafan mu. Saboda haka babu wai ma alaƙa wadda za ta sa a ce wai ba mu da, wai muna da wani dalili wanda zai sa a ce ba za mu bi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Dalilin mu guda ɗaya, kamar yadda na gaya ma maganganun da suka gabata, amincin shi da amanar shi da kwarjinin shi da kallon yana iyawa da jagorancin da za a yi na ƙasar nan domin ya dawo mana ƙasar mu yadda take ko kuma yadda take lokacin magabatan mu waɗanda suke da adalci ga talakawansu. To bisa ga wannan dalili za mu goya mai baya 2027 in dai muna raye bi iznillahi ta'ala, da mu da iyalinmu da ƴan uwanmu da abokan arziki da sauran al'umma masoya a duk inda suke. Wallahi muna da mabiya a jihar Sokoto. Dalilin da yasa nake faɗa maka muna da mabiya a jihar Sokoto, duk wanda a cikin garin jihar Sokoto da others local government in Sokoto ya san cewa jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya tana da mabiya. Don duk wanda ya ajiye exco tun daga matakin jiha har matakin local government, matakin mazaɓa, kuma yana da waɗannan structures ɗin cikakki wayanda yau in aka ce ana buƙatar waɗannan mabiya ɗin cikin 24 hours kowa zai hallara a cikin wannan ofis namu na jam'iyya na jihar Sokoto. Kaga babu wanda zai ce ba ma da mabiya. Kuma kowane ciyaman na local government idan ka je ka same shi a cikin local government ɗin, yana da ciyamoma ne na mazaɓa ward 11. Su kuma ciyamoma na mazaɓa suna structures ɗinsu na leadership ɗinsu mutum shidda har zuwa 33 ɗin nan da ake buƙata. Haka su ma local government suna da wannan structures ɗinsu, state ma suna da wannan. Ni yanzu maganar gada nake da kai, na tabbatar da cewa ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya zamanto cewa leadership ne a cikin wannan jiha, domin ni ne vice zonal chairman central, kuma ni ne acting youth leader na jihar Sokoto. To kaga bisa ga wannan tsari ni mina shahidi na ne, kuma ina da dalilai da yasa nake faɗa haka. Domin duk wanda ke wakilta Sokoto tsakiya central local government takwas, kaga ya san yana da jagorancin da waɗanda ya zamanto cewa sun san da shi, shi ya san da su, ba zai cewa ba zai kasa a gwiwa na cewa baya da mabiya. To kaga bisa ga wannan dalilai ko ina muna faɗa. Ita batun cewa leadership na ainihin jam'iyya, masoya ɗaya waɗanda a ɓangarora daban, yau da inda ake harka ta taron ɗaurin aure ko zaɓen suna ko rasuwa, abin murna ko kuma na kuka wanda ya zamanto ke ana ganin cewa ba abin jin daɗi ne wanda za a taya mutum kuka a mashi ta'aziyyoyi, za ka riƙa ganin 'yan jam'iyyar Kwankwasiyya a waɗannan wuraren domin kai gaisuwa da ta'aziyyoyinsu bisa ga wakilci na leadership na wannan jiha kuma zuwa ga shugabanmu, jagoranmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. An kai ma yanzu a nan jihar Sokoto muna kallon babu wani fati wanda ya zamanto cewa in ba fatin da ake gani babban fati ne na gwamnati wadda take ci yanzu, babu wani fatin adawa wanda ya kai jam'iyyar NNPP a jihar Sokoto Kwankwasiyya, insha Allah.
Sannan daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To ba abin da zan rufe da shi sai dai in ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na wannan lokaci da ire-iren shirye-shiryen da muke yi da kowane zamanto cewa muna bayyana da abin da a haƙiƙa ne da gaskiyoyin da a cikin wannan tafiya, ba abu ne wanda ya zamanto cewa na labarin da aka gani cewa ana yi ne saboda ra'ayi ba da tasiri gare shi kuma makamancin haka. Alhamdulillah, duk abin da za mu zo mu faɗa a jihar Sokoto game da tafiyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya an gani a ƙasa. Domin inda a ce abin da ake yi ba gaskiya ne ba, da yau ba ka samun ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Sokoto wanda zai zo ya buɗe baki ya magana game da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma insha Allah Rabbi yanzu ka zauna a titi cikin garin jihar Sokoto ya tabbatar local government, yana da wahala rana tun da wayewar safiya zuwa faɗuwar rana ba ga sama ga mutum 100 ba yana yawo da wannan hula ta alamar Fatin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP Kwankwasiyya. Kuma ba wai nan take ba, waɗansu suna da buƙata da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a rayukansu da zukatansu, amma ba su san ɗauko wannan alama sun sa. Dattijai na nan, mata na nan a cikin gidajensu da ƙananan yara waɗanda suke supporting su yi ƙuri'a da ma waɗanda suka yi ba. Duk lokacin za ka ji an ce yau ga wata alama ta wani abu da ake na progress na Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kafin cikin minti 1 zuwa minti 30, abin da ya kai awa guda, sai ka samu tsawon mutum 500 wurin nan an yi cincirindo, ana ta murna da shauƙi akan soyayya bisa ga Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da yake a rayuwar shi ya san duk inda yake a kowane state a faɗin Najeriya yana da masoya ko suna tare da shi. Waɗansu abubuwan da ake bai ko san ana yi ba, amma akan shi ne ake. Yanzu kaga mun zauna mun yi stikoki, mun yi programs game da ainihin taya shi murna na wannan shekaru da ya cika a shekara 69 a duniya. Kuma muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda wannan shekaru lafiya, muna fatan Allah ya sa ya ƙara dukkanin al'amuran shi na jagorancin shi lafiya, Allah ya aza shi ga nasara ga abin da yake buƙata na rayuwarsa da kuma sauran al'ummar musulmi da sauran al'umma na ƙasa baki ɗaya da kuma ainihin mabiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala a duk inda ya dosa, Allah ka ba shi nasara tare da shi da.